Mugun miji kashi na 11. Wallahi Hajiya, na yi nadama marar amfani. Ina kan yi ma. Ina jin ki to. Mu je zuwa. Haya ya kama mana ɗaki biyu da falo sai kicin. Ba wani babban gida ne ba ko kuma ginin zamani. Sai dai babu laifi, gidan daidai ne da masu rufin asiri. 'Yan garin sun karɓe mu da hannu biyu. Farko dai an ji soyayya iya soyayya. Ya bani kulawa, ya yi min siyayya, ban taɓa kuma tambayar shi aikin me yake yi ba. Na dai ga yana kama abubuwa sosai, nama, kifi, kayan abinci ina da su, kuma ya min sutura, kaya sosai irin yadda ake na lefe haka yi min. Kullum ina tunanin babana da ƙannena, amma ban isa in je inda suke ba. Wannan abu ya fi komai damuna a rayuwata. Sai da kuma muka ɗauki shekara guda ni da Yahaya ban taɓa ɓari ba, sai dai yana yawan tafiye-tafiye. Ba mazauni ne ba. Wasan ranar na samu ciki, ni kaina ban san da cikin ba, sai dai wani zuwa muka rabu baram-baram. Bai san haihuwa, yanzu yaushe aka yi auren da zan haihu? Me ya mora? Wata jaraba ma wata manobar. Ni dai ban ce mishi komai ba, har sai da ya ce sai an zubar da cikin, ni kuma na ƙi yarda. Ranar na ga tijara, ranar na ga asalin shi, ranar na kuma shiga cikin nadama. Lilis ya min ya ta bugan ciki kamar wani zararre ko ɗan shaye-shaye. Yana kai min wannan dukan a ciki, na ji wani irin ciwon ciki, marata ta kulle, na faɗi a wurin, nan da nan jini ya soma zubawa. A taƙaice dai na yi ɓari, kuma bai yi imanin gyara ni ba ko ya kai ni a duba ni ba, kawai saka ya fice yana faɗar maganganu gwanda da tsinanan cikin ya ɓare. Sai da ya kwana biyu sannan ya dawo, ban nuna mishi komai ba saboda ni lallaɓa shi nake kuma tsoron shi ma nake yi. A halin yanzu rayuwata ta allaka ne a gare shi, banda kowa sai shi. Daga nan kuma sai mata suke zuwa neman shi, 'yan mata su dinga zuwa neman sa, masu buɗaɗɗun idanuwa kuma gwaggwaggu da wasu irin fitinannun kaya, ban isa in yi magana ba. Sai kuma ya koma kwana da su a ɗayan ɗakin, yau wacce za ta zo daban, wacce za ta zo da safe daban, haka wannan daban-daban. Wannan baƙin cikin ya sa min ciwo a ƙirjina. Ranar da na yi mishi maganan kwana ne a gadon asibiti, a ranar na san cewa ɗan iska na aura mana zinaci kuma ɗan shaye-shaye. Gajiya da tara mata da yake ya sa mai garin korar mu daga garin, aka yi mana korar kare, ko kayan kirki ba mu kwashe ba. Daga nan ya yi Kaduna da mu, nan ma hayar ya kama mana. Ko bai fasa abin da yake yi ba, sai ma abin da ya gaba. Abin ya ƙazanta, babu kyan gani. A Kaduna shekarar mu biyu aka gaji da mu a layin, aka bashi notice ya bar musu gidansu, nan yayi Kano da mu. Na yi mamakin gidan nashi, ƙaton gida ne kuma 'yan unguwa suna mutunta shi, ashe ɗan kasuwa ne ma mai kuɗin gaske, kawai neman mata ke ɗauke masa komai. A Kano na samu cikin Aliyu, ban bari ya sani ba, na yi laulaye laulaye na gama da ke baya zama sosai, bai lura ba kuma baya wani kusanta ta. Haka na haihu ni kaɗai a gidan baya nan, na haifi Aliyu. Haka ne jinya ta da taimakon Allah kawai zance, dan ban san kowa ba kuma babu wanda nake kulawa, dan bai bari na fita ma, dake gidan fas biyu ne ma. Sai ya koma kullum ta baya can ɓangaren kuma 'yan matan shi ke zarya a cikin. Tun ina damuwa har na daina damuwa, na zubar da shi a shara, ya dake ni kuma ya kwanta da ni. A cikin maye ya fice ya barin da kayan abincin mu ma suka ƙare, ya daina siyowa. Cikin shekaru 4 zuwa 5 na fita daga hayyacina, na zama tamkar almajira. A cikin shekara 8 yara na uku, Aliyu, Suhail da Maryam, duk babu wanda mahaifinsu zai iya kiran sunansu a ciki dan bai sani ba. Ni ce cin su, ni ce son su, ni nake musu komai har aikatau na kuma yi a gidajen wanki, wanke-wanke, shara duk ina yi. Wani bin ma in an yi biki ina amsar wanke-wanke ina yi. A haka ne ma Allah ya kawo min gidan ne girki, surukarki ta gani ta ɗauke ni aiki. Wannan shine tarihi na a taƙaice. Ba abin da ya sa ya aure ni sai surar jikina, sha'awa ta ya sa shi ya aure ni. Da ya gani ba 'yar iska bace ba, shine ya je ya aure ni. To dai gama morata sai ya ji baya so na kuma ya riƙi saki na, ni kuma na kasa zuwa gidanmu. Ina tsoro da kunya idan inda zan kalli babanmu da wannan shi ya hana ni zuwa. Gaskiya baki kyauta ba, sannan kin zalunci iyayenki, ƴaƴanki da ke kanki ma. Da farko duk abin da babba ya hango, kai ko gala ka hau ba za ka gani ba. Na biyu, haƙƙin wannan saurayin naki Abubakar da ya zauna ya ƙaunace ki ma ba zai bar ki ba. Na uku, kin ƙi bin maganar mahaifinki har ya fushi da ke.
Ya yi miki mummunan furuci, duk shi ke ɗawainiya da ke. Abu na farko da zan gaya miki shine ki jajirce ki ilimi don goben yaranki da ma kanki, don jahilci mugun ciwo ne yasa Yahaya yake taka ki. Ina da labarin shi a unguwar nan, baya ji, yafi kowa fitina, kuma yana da hali sosai. Daman na ji labarin iyalansa na azabtuwa, amma ban kawo ke ce ba. Ina son in baki shawara, ki koma gida, ki nemi yafiyar mahaifinki, ki koma inda hali, ki rabu da wannan mutumin. Hajiya, ina zan je? Babu wanda zai karɓe ni. Yahaya ne ƙaddara ta, kuma na karɓa. Kuskure ne na yi, kuma ina neman afuwa har yau. Bata ƙure ba Sa'ada, zaki iya zuwa, zaki iya koma gun iyayenki. Yaranki suna da buƙatar gobe mai kyau, mai amfani. Uban da baya yi musu komai, daman ba su san shi ba, kuma ba su shaƙu ba. Ki je ki shawara, ki zo ki gaya min abin da zaki ka yanke. Insha Allah zan tsaya miki. Na gode Hajiya, amma bani da ƙwarin gwiwar kowa Maraɗi. Ba zan iya kallon baba ba, ba zan iya ba. Ki je dai ki shawara kamar yadda na gaya miki. Shikenan Hajiya, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya. Amin. Amma ina son zuwa neman yafiyar Abu. Shin kina ganin zai saurare ni in na zo? Akwai abin da ya faru ne? Amma dan Allah ki yafe min, ƴata, babu abin da kika yi min. Ban taɓa yin fushi da ke ba, saboda baki isa ki canza abin da Allah ya rubuta miki a rayuwarki ba. Babu wanda ya isa canza miki kaddararki. In na fushi da ke, meye riba ta? Bayan da riba sai ma cutuwa. Dalili kuwa shine in fushi na ya shafe ki, ai rayuwarki za ta shafa, kuma in ta shafi rayuwarki, ni ma ba zan ji daɗi ba. Na daɗe da gane na yi kuskure, amma sai dai ina so na zo na samu Abu. Ina son nemi yafiyar shi. Wallahi na gano wautata. Ba zan hana ki zuwa gun mahaifinki ba, kuma ba zan hana ki neman yafiyar shi ba. Ki zo ki gwada har a dace. Na sani har yanzu yana son ki yadda yake son ki a da, babu abin da ya ragu. Kullum yana cikin damuwa, kuma na sani damuwar ta rashin ki ce, amma taurin kai ba zai bar shi ya furta ko ya nuna ba. Na sani dauriya kawai yake yi, amma yana son ki. Hijabi na fushi ne kawai lulluɓe mishi fuska. Cikin kuka ta ce, zan zo gobe, amma ina ji a jikina lokacin zuwa na gida yayi. Allah ya muku albarka. Amin ammata, ina son ki. Ni ma ina son ki Emily. Allah ya miki albarka. Tsawon wani lokaci zan ɗauka ina gaya maka, ba a yi min tsawa, ba a kuma yi min ihu, balle nuna min isa da iko. Ko ka yi tunanin ma irin waccan matar taka ce da bata san ciwon kanta ba, ko irin waccan matar taka ce da bata san darajar kanta ba? To ka saurara kuma ka kula, ka shiga taitayinka. Kar ka kuma, kar ka kuma in ƙara ji balle na gani. Look Hanna, wallahi ba zan zama lusarin namiji ba. Eh, na san ke 'yar gata ce kuma ke mai isa da iko ce, amma me yanzu ke matata ce, matar aure ce, a ƙarshe na kike, dole in saki kuma dole in hana ki kuma dole ki hannu. Dariya sai ta ce, tabbas ka samu matsala a kanka. Ni nan ni Farhana kake ganin zaka juya? Waye kai? Me kake da shi? Waye san ka? Kai ba komai ba ne kuma ba kowa ba ne. Ni nan ni ce komai ɗinka. In ba ni ba za ka koma ƙasa gwargwas inda kake da, matsiyaci, ƙaramin ma'aikaci mai neman na kansa. Ni ce nan ne suna ci gaban ka kamar kiftawar idanu. In na so sai na maida ka gidan jiya. Saboda haka ka kula, kar ka manta ni ce gobanka. Wani irin ɗaci da baƙin ciki ya ziyarce shi. Ashe kasawar har ta kai haka? Lallai ya kuskure da ya ɗauka ɗaukaka ya fi mutunci. Ban ga laifinki ba Hanna, laifina ne na nuna miki ina da buƙatar ki a rayuwata. Amma ki sani duk lalacewa ta ni mijinki ne, kuma duk lalacewa ta ni nake fito, ni na fito da kamfanin com. Dariya ta haɗe da tafi ta ce, Samir kenan, kar ka manta ƙwaƙwalwarka ai ba taka bace take aiki, ta matarka ce. Ko ka manta ita ke rubutu kake saidawa? Ai fanko ne kai, ƙwaƙwalwarka zero, aljihu ma zero. Rasa me zai ce mata, yoto ma me zai ce mata? Matar tashi da yaran shi ya wofantar da su saboda ita, ai haƙƙin su ma ba zai bar shi ba. Yanzu ya san cewa Emily mai cikin shi ce cikin cikon rayuwarsa kuma. Zan je in dawo da iyalina. Na ga baki cancanci samu na ke kaɗai ba. Baki kai darajar da zan wofantar da su a kanki ba. Na yi kuskure, yanzu na gane duniya aikin banza ce, ba sona kike ba. Kuma ba miji kike buƙata ba, dan aiki kike buƙata. I dare you, ka tafi ka bar ni ka gani Samir. Murmushi wanda ya ƙayata fuskar shi sannan ce, ki abin da zaki. Juya zai fita, ta samu bai maka masa a tsakar kansa, nan da nan ya faɗi warwas a ƙasa. Dafa da kanshi yana jin wani irin ciwo, gaji yana ɗibarsa. Kai nawa ne, Ni kaɗai, baka isa raba ka da kowa ba, kuma dole ka yi min abin da nake so. In ma kana tunanin zan bar ka tafi, to ƙarya ne. You are mine, mine and only mine. Ruf idanun shi suke a rufe. Tsugunawa ta a gaban shi, ta zura mishi idanuwanta, jikin har wani kakkarwa yake yi. Nan da nan ta koma kamar wata zararriya, sai surutai take yi, za ta baza yawataccen gashinta. Ƙwallon idanunta suka zazzago, sai ta koma kamar wata sabuwar kamu. Gefen fuskar shi ta shafa har bayan kanshi, tana ɗago hannunta, jini ne kwance. Zauna ta da ta soma jijjiga jikinta tana kakkarwa. Ina son ka Samir, ina son ka, kar ka kuma yin tunanin tafiya ka bar ni. Ni kaɗai ce taka, ni kaɗai zaka zauna da ita har abada. Babu wadda ta isa ta kaunace ka ko kuma ta ce za ta zauna da kai. Ni ce kawai zaka so, bana son ka so kowa sai ni. Ihu da ta ji ne yasa ta juya da sauri. Me kika yi haka, Hajiya? Yaudara ta zai yi. Ihu yake min, ni sa'ar shi ce? Ni abokin renin shi ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wallahi zai mutu. Jini fa yake zuba fa. Hajiya, a kira likita. Babu wani likitan da za a kira, hukuncinsa kenan. Shikenan, so kike ya mutu? Jin an ambaci mutuwa yasa ta tashi da sauri, cikin tana kakkarwa, ta buɗe wata drawer tana neman abu. Sai da ta ɓata ɗakin tas tukunna ta ga wata ƴar ƙaramar kwalba, ta ɗauko sirinjin na allura, ta ɗauko drug ɗin ta yi wa kanta. Ihu ta dinga yi tana gwara kanta da garu. Da ƙyar Larai ta riƙo ta a jikinta, ta kwantar da ita akan gado tana surutai, bacci ya ɗauke ta. Gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Wa za ta kira? Tsoro ma take ji kar a ce ya mutu. Waje ta fita da gudu, ta ɗauko wayar Hanna, ta nemo lambar likitan su. A iya zamanta da Hajiyar Hanna ta koya mata komai da komai na waya. Likitan ya ce zai zo yanzu ya duba su. Cikin mintuna 20 ya ƙarasa gidan. Ya yi mamaki irin jinin da ya zubar. Ya yi ya ɗaga shi, ya kwantar da shi ya da ciki akan gado. Ya yi dressing ɗin ciwon, ya mai allura na pain relief, ya ba da magunguna a siyo masa. Ita ko dama Hanna ya san drugs ne yake ɗaukar ta, ta tashi da ta tashi zai sake ta. Larai mai aikin Hanna ce a ƙauye take can wuraren Gombe, Yobe, ta jikin Hanna ce sosai da sosai. Ita ba ta shawara da kai sunan Samir wurin malami a mallake mata shi ita kaɗai. Saboda ta ga yadda take shiga damuwa lokacin da suka sake haɗuwa da Samir ɗin. Kuma ta gaya mata shine silar damuwarta. Shine fa ta ba ta mahaukatan kuɗaɗen aka je aka yi mata aiki a kansa. Hanna yar wani attajiri ce wanda yake da faɗa a ƙasar nan. Mutum ne mai kuɗi. In aka ce kuɗi ana nufin kuɗi na gaske. Sai dai baya son talakawa. Sai dai a duniya babu abin da yake so sama da yar shi tal Hanna. Ita kaɗai ce ya mallaka duk duniya, sai ya sangarta ta. Ba ta da kunya ko kaɗan, kuma ba ta shayin kowa. Duk sati sai an canza musu masu aikin gidansu saboda ba ta so. In ta ce baƙi baƙi fari ne, to baƙin nan fari ne. Rayuwarta ta taɓarɓare ne bayan ƙasar waje da ya tura ta yin karatu. Bayan rabuwarsu da Samir, a can ta koma gogewa, ta ɗauko kwas ɗin shaye-shaye. Ba kalar manyan ƙwayar da ba ta sha, har da allurai. Yar drugs ce sosai. Ga sa fitanannun kaya, tana buga runs da samari can masu jajayen kunnuwa. Ta wata Najeriya ta haɗu da Samir a wani taro a Abuja, ya wakilci kamfanin su. Tunda ta gan shi kuma hankalinta ya tashi, suka yi musayar lambar waya. Da ta dame shi da kira, ya faɗa mata ya yi aure, yaran shi biyu twins, kuma yana son su sosai. Da ƙarshe ma ta bashi offer aiki a kamfanin su da babban post. Wannan ya kuma rufe mishi ido, ya ga zunzurutun kuɗi da yawa. Daga nan suka soma haɗuwa kusan kullum a ofis. Zuciyarta ta gama kwaɗaita mata shi a matsayin miji kuma soyayya da ta ce da ta dace ya aure ta. Iya ya ce yana son matarsa, ba zai iya mata kishiya ba saboda ta yi mishi halacci da babu wadda za ta iya mishi. Shi zai ya ma zai mata haka, shi ma zai aje mata aikin su. Shine fa duk ta rude ta shiga tashi hankali, ta gaya wa Larai damuwarta. Ita kuma ta yi mata alƙawari in dai za ta buɗe bakin aljihu, to fa za ta samu yadda take so. Da wannan ta aika aka yi mata aikin da ya ɗauke masa hankali, ya fara sauya masu Emily, har ma ya koma wurinta da zama. Daga ƙarshe ma suka yi aure. Da ta gama samun kansa, sai ta sa ya kai ta gidansa, har suka yi sanadin barin Emily daga gidanta. Ci gaban labari. Larai daman ta dawo ne don ta ce ta ijiye aiki, za ta koma gida wurin mamanta. Nan ko kuɗin da Hanna ta bata masu yawan gaske don a yi magani again, ta haɗe da handame, ta kawo maganin ƙarya za ta bata, sai kuma ta tarar da wannan tashin hankalin. Hajar na warkewa za ta fice don ta ga alamar Hajjar ta fara hauka. In ta gano guduwa ta yi da kuɗin, kashe ta za ta yi. Tun safe da na tashi ƙirjina ke bugawa, ba don komai ba Sai dan yau za mu je wurin Abu ni da Anti Khadija da ta dinga samun abun a raina tana bani ƙwarin gwiwa. Duk da yadda nake kin abin, sai na ji sassauci da na so mai addu'o'i. Cikin shiga ta ta alfarma na shirya ne kyau abina. Yara na ma suka shigar su iri ɗaya yadda suka saba. Sai da na tabbatar da Afra ta ɗauki inhaler ɗinta ta sa jaka tukunna muka fito harabar gidan. Ana muka tare da Anti Khadija da mijinta, muka gaisa, shi ya fito, mu kuma muka shiga motar Anti Khadija, ita za ta tuƙa mu. Yayin da ina gefenta, su Afra kuma suna bayan mu suna yan hirar su, mu kuma mun yi zugum zugum, titi kawai muke kallo. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi like, ma page na gaba.